Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha tamu ta Africa TV 3, ina mana gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake sada mu a wannan fili namu na mai taken mu gudu tare mu tsira tare, ko kuma mu guji zunubin da ka iya jawo mana fishin Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda muka sani, wannan fili namu yana tattaunawa ne dangane da abin da ya shafi wani zunubi da Allah subhanahu wa ta'ala ya hane mu da shi. Muke tunatar da juna ba don komai ba sai don mu gudu tare mu tsira tare. Zunubin da za mu tattauna a kan shi wanda yake da girma, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi hani a kan shi, ya zaburar da mu, ya tsoratar da mu a kan shi, shine kashe rai mumina. Mutum ya kashe rai mumina, mumini ya kashe mumini. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi tattali mai girma akan irin wannan. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin Alkur'ani yake cewa wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima. Kashe rai mumini ba ƙaramin aiki ba ne, ba ƙaramin zunubi ba ne. Ku duba yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya lissafa wasu jerin azaba da zai yi wa wanda ya kashe ran mumini, wanda ko da a guda ɗaya kawai aka taƙaita mutum ya banu, ya mutu, ya lalace. Amma sai Allah subhanahu wa ta'ala saboda ya gwada mana girman ran mumini, girman ran mumini, sai ya lissafa waɗannan azabobi guda biyar da zai yi wa wanda ya kashe ran mumini. Yake cewa dukkan wanda ya kashe mumini da gangan ba tare da muminin nan ya yi wani abin da ya cancanci a kashe shi ba, ma'ana ba haddi za a masa ba, haka kawai ya kashe shi, ko kuma da wani dalilin da bai kai ya kashe shi ba da gangan, to Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fajaza'uhu jahannam, sakamakonsa shine gidan jahannama na farko kenan. Na biyu, khalidan fiha, zai dawwama a cikin gidan jahannama. Allah ka kiyashe mu. Na uku, wa ghadiba Allahu alaihi, Allah ya yi fushi da shi, Allah ya yi fushi da shi. Na huɗu, wa la'anahu, Allah ya la'ance shi. Duk shi ɗaya fa, ku duba, ga shiga jahannama, ga dawwama a cikinta, ga fushin Allah, ga la'anar Allah, sannan kuma Allah ya tattala masa azaba mai girma. Kana tunanin cewa shiga jahannaman can ita ce azaba mai raɗaɗi mai girma da Allah ya tattala? Bayan shiga jahannaman kuma akwai wata azabar daban da Allah subhanahu ta'ala ya tattala. Kenan kashe ran mumini ba ƙaramin zunubi ba ne, wanda yake gadarwa da ɗan adam fishin Allah subhanahu ta'ala, wanda yake sa Allah subhanahu ta'ala ya ɗauki fansa dangane da wannan aiki da aka aikata. Saboda girman ran mumini, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gwada mana cewa girman ran mumini musulmi a kashe ta, a zubar da jininsa ba tare da haƙƙi ba, gwamma a ce an rushe ɗakin Ka'aba. Ku duba girman ɗakin Ka'aba. Ku duba girman ɗakin Ka'aba. Dukkan musulmai alƙiblarsu kenan a duniya. Ba mu da inda muke ganin cewa yana da tsarki fiye da wannan wurin. Amma kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gwada mana cewa ran mumini a wurin Allah subhanahu wa ta'ala tafi girman ɗakin Ka'aba. Da wannan, 'yan uwa musulmi masu kallon mu, ina jan hankalinmu dangane da abin da ya shafi abubuwa da suke faruwa a ƙasashenmu na ta yadda aka ɗauki rai ya zama wani ran ɗan adam da farko tukunna, sawa'un mumini ne ko ba mumini ba, ya zama kamar wani ran kiyashi. To hadda na muminin ma shi ma ya zama kamar kiyashi, yadda mutane yanzu suke zuwa su yi kisa.
Ka tambaye shi me yasa ya kisan ma, bayi da dalilin da zai gaya maka. Gamsasshen dalili bayi da abin da zai gaya maka. To lalle mu sani wannan babban zunubi ne da Allah yake tattalan azaba mai raɗaɗi ga mai aikata shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyashe mu daga aikata irin wannan zunubi. Allah kuma ya shiryi masu aikatawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.